Jita-jita baya da amfani. Kuma da haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce ya ishi mutum ya zama tataccen makareci matuƙar duk abin da ya ji labari sai ya faɗa. To idan ka gan shi ka ce masa sunansa makareci, baka yi laifi ba. A ce duk abin da ka ji labari, kana zauna a wannan majalisi, kana zauna a wancan falo, sai ka ji labari, karkarwa kake yi, harshen kana karkarwa, bari kai ma ka fita ka je ka fesa ka faɗa, to zaka zama tataccen makareci. Haka manzo Allah ya bayyana cikin hadisi. Da haka dole idan mutum ya ji labari yayi taka tsantsan kafin ya faɗi shi. Ko an ce a kaza, ko a ina ne aka faɗa, ko a wani majalisi ne, ka bi taka tsantsan kafin ka faɗa. Amma ba haka ba sai mutum ya je ya ƙarya. Ina fata an fahimta. Ko manzo sallallahu alaihi ya faɗa cikin hadisi, ya ce dukkan wanda ya kawo labari wanda yana tsammanin labarin ƙarya ne, bai kama bincike ya gano gaskiya ko ƙaryar ba, kawai yana ji shi ma sai je ya faɗa, ya ce to shi ma ya zama ɗaya daga cikin maƙaryata. Haka manzo Allah ya bayyana cikin hadisi. A taƙaice kaga wannan aya da waɗancan hadisai na nuna mana ladabin al'umma na zamantakewarsu da jama'a shine kame baki. Dukkan wani labari da kaji ko na farin ciki ne, kar ka yi saurin yadawa, dan kile zanto ƙarya ne ko bai kai faɗin haka bai da kaje ka faɗa. In ma na damuwa ne da bakin ciki, kar ka yi saurin yadawa, dan kile zanto ƙarya ne ko bai kai faɗin yadda kai kaje ka faɗa ba. Kuma ya kamata da an ji wani abu na firgici da razani, sai a nemi su wane ne masu hankali da tunani da hangen nesa a faɗa musu, ga fa abin da muke jin ana yadawa a gari, wace matsaya ya kamata mu ɗauka a matsayin mu na kaza. Sai mutane su nemi masanan cikin su, malaman cikin su, masu tsoron Allah cikin su, dattijan cikin su, masana ya kamata cikin su, a madadin kawai duk wanda ya ji ya yada wannan ya yada wannan, sai barna ta faru a ban kasa. Ubangiji ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalan Allah akan ku ba da rahmatsa, lattaba'tum shaytan, da kun bi shaytan illa qalila, sai yan kadan ne daga cikin ku. Lafazin illa qalila waɗansu suka ce yana da alaka ne da aza'u bihi, ma'ana wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi aza'u bihi illa qalilan. Idan har suka ji wani labari na zaman lafiya ko na firgici da zaman ɗarɗar, yaɗa shi suke, sai kaɗan ne wanda ba sa yaɗawa. Shine ma'anar illa qalilan suke nufi. Waɗansu malaman suka ce a'a, yana da alaka ne da walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum illa qalilan. Inda za su mayar da al'amarin zuwa ga annabi ko zuwa ga majibinta lamarinsu kafin su yada, to da su masana sun gane makamar labarin, sai ɗan kaɗan ne abin da zai ɓoye a gare su wanda ba za su iya ganewa ba, dan ba komai za su iya sani ba. Waɗansu malaman suka ce yana da alaka ne da jimlar ƙarshe, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan fadlan Allah da rahmarsa ba a gare ku, lattabatu shaytan, da kun bi shaytan illa qalilan, sai dai yan kaɗan ne daga cikin ku waɗanda wato ainihin shaytan din ba za su bi shi ba. Ma'ana idan an kwatanta da ko kuma sai yan kaɗan ne daga cikin ku waɗanda wato ainihin rahamar Ubangiji ta Allah za ta riske su ɗin, waɗanda ba za su bi shaytan ba, ko kuma a waɗanda za su kauce sai sun bi shaytan, duk daga falala ɗin ta Ubangiji ga rahama, amma kuma sai sun bi shi, sai yan kaɗan ne daga cikin ku. To idan an ce sai yan kaɗan ne daga cikin ku, ma'ana ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda za su zame su samu kurakurai a cikin su ko wata gajiyawa irin ta bil adama, yan kaɗan ne idan an kwatanta da waɗanda suke tsaye akan tafarki na daidai da gaskiya. Sannan ko da su wanda suka yi kurakuran ko suka yi ayyuka wanda yake ba daidai ba, idan an kwatanta da ayyukansu na daidai da kuma ayyukansu na kuskure da barna, ayyukan nasu na daidai din sun fi yawa, ayyukansu wanda yake na kuskure shi ya fi zama ɗan kaɗan ɗin. Shine lattabatu shaytana illa qalila, tunda dai ko ba ma'asumai ba ne ba za a samu gajiyawa ta tare da ku. Ina fata an fahimta. Ina jin wannan bayanin ya ƙara fito da ma'anar sama da yadda muka bar ayar ajiya. Sannan kuma wani abu na ƙarshe da za mu rufe da shi a ayar shine wannan aya ta sauka ne a daidai lokacin da aka yaɗa jita-jita cewa manzon Allah ya saki iyalinsa. Haka kawai aka ce manzon Allah ya saki iyalinsa, sai jama'a suka yi ta yaɗa jita-jita har cikin garin Madina. Umar dan Khattab na gida, hankalinsa ya tashi. Wani sahabi ya zo ya masa sallama, ya ce fito sauri nake ka fito. Ya ce me ya faru ne? An yi kaza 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 ne. Ya ce ai musibar ta fi wannan girma. An kawo wa musulmi hari ne. Ya ce ai musibar ta fi wannan girma, kaza da kaza da kaza. Ya ce a'a, ai kaji kaji wai manzon Allah ya saki iyalinsa. Umar dan Khattab ya fito, tunda ai tana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai faranta masa rai ba a ce tana ɗaya daga cikin waɗannan manzon Allah ya saka. Da haka ya je, mutane sun taru a masallaci, manzon Allah na zaune a cikin gida shi da iyalinsa. Kowa ya zo an hana shi shiga. Sayyidina Abubakar ya zo, manzo Allah ya ce a bashi izini ya shiga. Sayyidina Umar ya zo, manzo Allah ya ce a bashi izini ya shiga. Sauran kuma kowa na waje. Sai da suka je cikin gida suka bincika, sai suka samu ashe matan annabi ne suka tsare shi, suna ja in ja da shi akan harkar kuɗin cefane. Kuɗin cefane yayi kaɗan, ba wai saki ne ba, akan harkar kuɗin cefane.
Kaga shine khatamun nabiyyin wa imamul mursalina. Amma an tsare shi ana tattauna akan wannan. Da kyar aka tafka, aka tafka, aka samu sulhu. Umar dan Khattab sai ya fito ya leko waje, yace ya ku jama'a, ku saurara ku ji, ina tabbatar muku da cewa matan manzon Allah suna nan daram, bai sake su ba. Wanda yace ya sake su ƙarya ne, ba haka labarin yake ba. Sai kuma wannan aya ta sauka, wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi, take zargin wanda suka yada wannan jita-jitar. Ina fata an fahimta. To aya ta gaba.
وقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا.
Ubangiji ce faqatil fi sabilillahi, kai yaƙi domin yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa. La tukallafu illa nafsak, ba a ɗora maka nauyin tilasta kowa ba sai kanka. Kai kan tilasta ka fita, sauran kuma ka faɗa musu, wanda yake so ya biyo ka, wanda ya zauna a gida ba zai cutar da kai ba, ka tafi da adadin wanda ka samu, komai kaɗan ɗinsu za ku ci nasara. Allah na zaburar da manzo sallallahu alaihi wa sallam wajen jihadi, faqatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsak wa harrizil mu'minin, sannan ka zaburar da mummunai, ka kwadaitar da su falalar da ke cikin jihadi, ka kwadaitar da su falala da ke cikin mutuwa a wajen yaki. Ubangiji ta'ala ya faɗa a wani wurin da ya ce harrizul mu'minina anan bai faɗa akan me za a zaburar da su ba, amma a cikin suratul Anfal ya ce ya ayyuhan nabiyyu harrizil mu'minina alal qital, ka zaburar da mummunai wajen yaƙi don yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa. An fahimta ko? Manzo sallallahu alaihi wasallam kuwa ya bi salo daban-daban wajen faɗakar da su, wajen zaburar da mutane, don bayyana falalan mutuwa a wajen yaƙi da falalan aljihadu fi sabilillah. Ya faɗi hadisai masu ɗimbin yawa, waɗansu mun karanta su cikin tafsirin suratu Ali Imran lokacin da muke ciki, kamar hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa a cikin aljanna akwai daraja ɗaiɗai har guda 100, tsakanin kowace daraja da ‘yar uwarta kamar tsakanin sama da ƙasa. Darajar nan guda 100 Ubangiji ta'ala ya tanade su ne lil mujahidina fi sabilillah, ga masu jihadi. Hawa ɗaiɗai har guda 100, kowane hawa tsakanin shi da ɗan uwansa kamar faɗin da ke tsakanin sama da ƙasa. Kaga wannan ai zaburarwa ne, faɗakarwa ne. An fita filin yaƙi, ga kafirai can sun taru, ga musulmai a nan gurin. Manzo Allah ce ku yi gaggawa ku zabura zuwa ga aljanna, ita faɗinta shine faɗin sammai da ƙasa. Ɗaya daga cikin su ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu menene tsakani na da shiga aljanna din? Yace tsakaninka da shiga da ita shine numfashin da kake, in ka daina numfashi ka shiga. Da dabino a hannunsa yana ci na guzuri, ya ga ya karasa dabinai guda uku bata lokaci ne, sai ya watsar kawai ya shiga cikin abokan adawa, ya kashe a kashe shi har sai da ya shahada aka. To kaga shine harruzul mu'minina alal qital. Nan gurin wa faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsak wa harridul mu'minin asallahu an yakuffa ba'sal ladzina kafaru. Lalle Ubangiji ta'ala zai kawar da cutarwar waɗanda suka kafirta. Ma'ana dukkan wani shiri da za su yi maka da tanadi da za su yi maka na su illata ka ko su lahanta kai da sabanka, Allah zai iyar da wannan, zai kawar da wannan. Wallahu ashaddu ba'san, Ubangiji ta'ala shine mafi tsananin ƙarfi, wa ashaddu tankila, sannan Ubangiji shine mai mafi tsananin uquba, wato mai yin azaba ta sakamako ga waɗanda suka kafirce masa. Allah ce man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Man yashfa shafa'atan hasana, dukkan wanda ya alfarma kyakkyawar alfarma, yakul lahu nasibun minha, to zai kasance yana da rabo na lada a sakamakon alfarman nan.